أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق الدار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na diwanin Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu wardahu. In ba manta muna cikin Salwatu Shujuni fi madhin Nabiyil Ma'mun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu tashi harfin zai, inda Maulana yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim.
فإنك خير الناس، أنت المبارز لإعلاء دين الله، أنت المناجز، وإنك أسخى الناس، أشجع فارس، لذا دان من قد كان قبل يبارز. قسمت ولم تبخل وما فهت كاذبا، ولست جبانا من أعطاك الجوائز. وهذا عبيد قد أتى متكففا على أنه بالحب والحب فائز، يروم منالا قد تقاصر دونه فحول مضوا لا غرو إذ هو جائز. عليك سلام الله ثم سلامه وآل وأصحاب على الدين بارزوا.
حق قدره ومقداره العظيم. Maulana ya ce radiyallahu ta'ala anhu: fa innaka khairun nasi, antal mubariz. Ya Rasulallah sallallahu alaika wa ala alika wa sallam, fa innaka khairun nasi, kai ne mafificin mutane gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ana sayyidul awwalina wal akhirin yawmal qiyama. Wata rana an kawo masa naman akuya, ya ɗauki naman kafan ya sa a baki, sai ya ajiye. Wata riwaya nahasha, wata riwaya nahasa. In an ce nahasha, ya gatsi naman; in an ce nahasa, ya tsotsi roman bai gatsa ba, sai ya ajiye. Sai ya ce: anna sayyidul awwalina wal akhirin yawmal qiyama. To shine sai suka yi shiru. Ana uku sai ce musu: ba ku tambaye ni me yasa ba? Sai ya ce ranar alkiyama in an tsayuwa ya tsayuwa, za a zo a tambayi Annabi Nuhu ana neman ceto, har zuwa dai ƙarshen hadisin ceto. To sayyidun nasi, a wani hadisi yana ce: ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ni ne shugaban yan adam gaba ɗaya, duk wanda zai kira kansa ɗan adam to ni ne shugaban shi, ba alfahari nake ba, alayhi salatu wassalam. To wannan kenan sayyidun nasi, khairun nasi, fiyayyen mutane, wato fiyayyen mutane gaba ɗaya, alaihi salatu wassalam, cewa fiye dukkan halitta, ba mutane kaɗai ba, da mala'iku. Antal mubariz ya Rasulallah, in an je fagen fama kuma kai ne mai fito na fito da maƙiya Allah. A lokacin da aka je yaƙin Badar, hijira tana da shekara 2, ranar Juma'a 17 ga watan azumi. A wurin Utbatu ibn Rabi'a, cikin manyan kafiran Makka, ya ɗaga murya ya kira sunan shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, ya ce: ka fito mana da tsaran. Da ya fito da farko shi Utbatu ibn Rabi'a, sai ya kira ƙaninsa Shaibatu ibn Rabi'a, ya kira ɗansa Walid ibn Utba, su uku.
Sai ya ɗaga murya ya kira shugaba, sunan shugaba da ta sai ce ka fito mana da tsaran. Wasu lansara suka fito da ‘yan takubba haka, sai ya ce ina kun yi kaɗan, ku ba tsaran mu ba ne, ku koma. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ina Hamza ibn Abdul Muttalib? Ya ce gani, labbaika ya Rasulullah. Sai ya ce ina Ali ibn Abi Talib? Ya ce gani ya Rasulullah. Ina Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib? Ya ce ha ana za ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Sai ya ce to da suka fito suka jera da wancan kafirai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ce wayannan sun yi daidai, sun yi matsara? Sai ce waɗannan sun yi. To a wurin sai kaga Hamza baffansa ne alayhi salatu wassalam, duk da shekarunsa kusan shekarun aihuwan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama. Sannan shi kuma Ubaida ibn al-Haris dan baffansa ne, Haris dan Abdul Muttalib shine babban wansu Sayyidina Abdullahi, mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib ko dan baffansa ne shi ma. To kaga antal mubarizu, yadda ka san da annabi aka yi fito na fito, sunne shi yana tabbaya man yubarizu ni shi Utbatu ibn Rabi'a, kuma a fito musu da daidai su wanda za su yi mubaraza. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kira Sayyidina Hamza da Sayyidina Ubaida ibn al-Harith da Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sai ya ce eh, ya karɓa wannan su. Da aka sai shi Utbatu ibn Rabi'a ya tari Hamza. Shi kuma Ubaida ibn al-Harith sai wannan ya tare shi, wato Shaibatu ibn Rabi'a. Shi ko Ali ibn Abi Talib, Walidu dan Utba. Kankace mene ɓangaren mu'minan sun gama da su. Har Sayyidina Ali yana cewa aya cikin suratul Hajji akan su ta sauka ranar alkiyama, su za a kira hadhani khasmani iktasamu fi rabbihim fallazina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nari yusabbu min fawqi ru'usihim alhamim yusharu bihi ma fi butunihim wal julud wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa zuqu azab al-hariq inna Allaha yudkhilu الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. صدق الله العظيم. Wannan ayan Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce ta sauka akan mubarazar da aka yi a filin Badar ne tsakanin waɗannan muminai guda uku, da Sayyidina Hamza da Sayyidina Ali da Sayyidina Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib a ɓangare guda, ɓangaren muminai, da kuma Utbatu ibn Rabi'a, Shaybatu ibn Rabi'a da Walid dan Utba a ɓangaren kafirai. To su ne khasmani, ya ce da su za zo a mana shari'a, inji Sayyidina Ali, kan ai wata shari'a sai an kira mu uku, an kira su su uku, Allah ya mana shari'a. Saboda iktasamna fi rabbina, wato iktasamu fi rabbihim, jayayya suka yi kan ubangiji, wanda suka ce Allah ɗaya ake bautawa, mahaliccin sammai da ƙasai, wanda ya aiko dukkan annaba ya ciki tasu da shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wancan ku suka ce a dodanni ake bauta, ba sai an bauta Allah ba, in an bauta dodanni su ne za su matsar da su kusa da Allah. Ma na budum illa liqaribuna ila Allah zulfa. To wannan in an zo musu shari'a a lahira, sai ya zama su kafiran nan da ire-irensu, ba kawai Walidu dan, ba kawai Utbatun Rabi'a, Shaibatun Rabi'a da Ulul Utba ba, da shi da ire-irensa ila yawmil qiyamati, duka su ne fallazi na kafaru, saboda al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Malaman usul suna ce ana lura da gamewan lafazin ne, ba wai sababin da abin ya sauka ba. Lafazin ya game dukkan wani kafiri. Fallazi na kafaru, an faɗi laifin su ai, ba ce wane da wane da suna ba, a fallazi na kafaru, wayannan da suka kafirce a duk inda kafir suke a duniya, da na farko da na ƙarshe, qutti'at lahum thiyabun min nar, za a yanke musu rigan fursuna ta zaman jahannama, rigar wuta, thiyabun min nari, kowa da lambansa da iya girman laifin da ya zai je jahannama da inda za a ɗaure shi. Yadda kaga ana fursunan duniya, kowa yana da riga, yana da lamba, To su ma fursunan jahannama haka ne. Qudda lahum siyabun min narin yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Sannan kuma za a riƙa kwaranya musu tafasasshen ruwa daga kansu har yayi ƙasa, wanda zai narkar da abin da yake cikin su gabaki ɗaya, da fatar su ta narke ta lalace. Yusalu bima fi butunihim wal julud, da shi za a ƙona abin da yake cikin su da fatar su duka. To da ma an ƙona su suka mutu shikenan, a'a, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Limadha ya rab? Sai ce liyazuqul azab. Duk lokacin da naman jikin su ya cinye ya ƙare, Allah ya ce sai mu sabunta musu da sabon nama na halitta. Dan me ke? Dan su ɗanɗana azaba. Jahannama ko ba dan a sha azaba aka yi ta ba, to akwai azabar. Ko an yi ta saboda a yi haƙuri da ita ne, to akwai azabar haƙuri da ita ba zai yi ba. Kuma ba yadda aka yi, sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis, ko ayi raki ko ayi haƙuri duk ɗaya, Allah ya sauwaƙe. Walahum maqami'u min hadid, kuma akwai wato akwai gudumu na baƙaƙen ƙarafa. Walahum maqami'u min hadid, maqami'u jam'u miqma'i, akwai gudumu na baƙaƙen ƙarafa da za a riƙa dukansu da shi duk lokacin da kullama radu aka jimna, duk lokacin da suka yi yunƙuro su fita daga wutan, wa idu fiha, sai a maida su da gudumun nan a dake su a maida su jahannama. Allah yake a ce musu mene? Wa zuqu azabal hari, ku ɗanɗana azabar wuta mai ƙuna. To wannan su ne fallazi na kafaru ɓangare guda, da Utbatun Rabi'a, Shaibatun Rabi'a da Walid ɗan Utba da ire-iren su har alƙiyama ta tsaya. Ɓangaren Sayyidina Hamza, Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Ubaida ibn al-Haris, su kuma ɓangare wadda ire-iren su har alƙiyama ta tsaya, su ne inna Allah yudkhilul ladzina amanu wa amilus, tun an faɗi me za a yi waɗancan, waɗannan ko inna Allah yudkhilul ladzina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Su kuma ɓangaren wayannan guda uku manya, Sayyidina Ali, Sayyidina Hamza, Sayyidina Ubaida da ire-iren su, su ne allazina amanu. Yadda fallazina kafaru, wannan kuma inna Allah yuhil ladzina amanu wa amilu salihati, suka kyautata aiki, za shigar da su ina jannatin, wasu aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda magudane guda huɗu suke gudana a cikin, wanda aka faɗi cikin suratul Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin lisharibin wa anharun min asalin musaffa. Cewa wato yadda aka faɗi a suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cewa a misalin aljanna da aka yi wa mumini alkawari akwai magudana, anharu min ma'in ghairi asin, ruwa mai daɗi wanda bai da wani wari, bai da wani sansano marar daɗi ko ɗanɗano marar daɗi ko kala ruwan daɗi. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, da kuma magudana na nono wanda ɗanɗanonsa bai canza ba, bai buƙatan preservatives da ake sa yogurt a zamanin yanzu. In za a yi, in ka je dairy, irin gidajen da ake madara, in sun tatse madara sai su sa masa preservatives saboda kar ya ruɓe ya lalace. Na aljanna bai buƙatan wannan, is always fresh, kuma bai buƙatan preservatives, lam yataghayyar ta'amu. Tun daga nan aka samu concept na cewa duk abincin da ya zama daidai da za a ci shi, to fa in ya daɗe a zaune ya tagayyar ta'amuhu, ta yi ɗanɗanonsa ya canza, yana buƙatar a sa masa preservatives dan kar ɗanɗano ya canza. To na aljanna bai buƙatar preservatives, nono aljanna dai daga ɗan na shi yasa a na ruwa bai ce lam yatagayyar ta'amu ba, dan ruwa bai canjawa dan daɗewa a ajiya, matuƙan ya samu kula shi kenan. Amma nono da yake na canza shi sai lam yatagayyar ta'amu. Wa anharun min khamrin, da magudana na giya, lazzatul lisharibin, mai daɗi ga masu fashin giya, da wanda bai sha ta ma bai san ta da daɗi ko ta ba ta da shi ba. Shi sa ke lazzatul lisharibin, ga masu sha. Wa anharun min asalin musaffan, da kuma magudana na tacaccen zuma.
Walahum fiha min kulli samarat, nan dukkan nau'in 'ya'yan itace da ka sani 'yan aljanna za a kawo musu. Ga abin da yafi itace aljanna, ga abin da yafi magudanar ruwa da nono da zuma da giya, shine mai wa magfiratun min rabbihim, ga gafara daga wajen Ubangiji su yafi komai daɗi. To yanzu wannan ya ilahi ko haɗa shi da kaman huwa khalidun finnar, wanda zai shiga wuta ya dawwama, wanda ya sa su kuma a wutan ba bari su sai ko su ƙone ba, wasu kuma an hamiman, yadda wancan za su sa ma'in min gairi asin, an haru min ma'in gairi, su ma wannan yan wuta su ma akwai ruwan shafa, ba za a ba su ba ruwa ba. Yadda yan aljanna suna da fi an haru min ma'in gairi asinin, su kuma yan wuta wasu kuma an hamiman faqatta ma'ahum, za a shayar da su tafashashen ruwa wanda zai yayyanka uwar hanji, ya kekketa musu uwar hanji, faqatta ma'ahum. Allah ya sauwaƙe. To wannan kenan. Sai ya zama in an ce antal mubariz ya rasulullah, kuma fito na fito din a addini har zuwa ila idinillahi, saboda ɗaukaka addinin Allah. Ya je jihadi su 27, ya tura an jaye kuma su kusan za a ci 50 da wani abu. So li'ila dinillahi antal munajisu. Kuma an je fito na fiton ba yadda Sayyidina Ali yake faɗi, ana ya ce ana ce mana jarumai, mu muke zuwa mu ba mu kare Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi. Wallahi wane mutum, Annabi ya fi kowa jarunta. Yace kunna iza hamiyal wadisu washtadda al harbu ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama kana ahadun minna aqraba ila al aduwwi min. Yace wallahi muna zuwa mu ce za mu kare Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in mun je yaƙi wuri yayi wuri, fage yayi fage, wallahi gaba ɗaya Annabi muke sawa a gaban mu, mu kare kanmu da shi, ba wai mu abun nan ba, a'a. Sai ya zama da shi muke kare alaihi salam. Ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fama kana ahadun minna aqrab, ba wani a cikin mu wanda ya kai shi kusa da makiya in an zo yaki alaihi salatu wassalam. To wannan kenan. Kaga antal munajizu wa innaka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam askhan nasi, kai kafi kowa yawan kyauta duniya da lahira, ba ta ganin mai kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba nana ta kullum, ran da aka je Hunaini an samu ganimar dabbobi da ba a taɓa samu bayan lokacin an isa Hunaini da asubahi, asubahin fari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a Hunaini shi da sahabbai, kai akai kabbara. To kafiran ashe sun yi kwanton bauna, kankace mene suka fara ruwan kibau. Su kuma sahabbai su mutum 12,000 suka je, saboda waɗanda suka je suka yi Fathu Makka mutum 10,000, aka samu ƙarin mutum 2,000 suka zama 12. Da suka Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taru a Hunaini za su yaƙe shi, sai ya je aka samu, aka sayi sulke, aka karɓi marancin kuɗaɗe, aka sayi sulke da yawa, aka raba sahabbai suka saka. Da suka fita suna 12,000 suka ce kai lan nuglaba yawman min qillatin, yau da ba da ci mu da muna yan kaɗan ba. Suna zuwa wurin sai ga ruwan kibo daga ko'ina, sai duk aka watse, aka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutum kamar bai wuce 10 ba. Shi kuma yana nufin inda kibau ɗin yake, yana kan alfadararsa, yana ce anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul. Kaga ashja'u farisin din kenan, mahayin doki da yafi kowa jarunta. Ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Abbas na jan alfadarin ta yana ƙoƙarin koyar da zai ja shi saboda gudun kibo, yana kwacewa yana nufin inda kibo ke fitowa. Shi kaɗai sai da ya juya yaƙi ranar gaba, shi kaɗai alaihi salatu wassalam, sai da ya juya kibo ma abokan gaba suka zama su suka watse. Sannan sai sa Abbas ya kira sahabbai su dawo, ya kira suka dawo. Da suka dawo shi ne fa aka samu ganiman dabbobi da yawa ba iyaka, wato ba san iyakansu a lokacin ba saboda yawa. Sai a wurin take ɗaura ƙumi 100 ya bawa Abu Sufyan ibn Harb a lokacin ma musuluncinsa bai gama zama a zuciya ba. Ya amsa la ilaha illallah amma tukuna bai amsa Muhammad Rasulullah ba. Ko kuma ya amsa Muhammad Rasulullah din ba da dadewa ba. Amma ya ɗaura kumi da ya bashi. Shine Shehu radiyallahu anhu yake cewa wa yawma Hunaini farraqa al-jaysha wahdahu anan nabi qala al-Mustafa wa huwa mughdabu fa'ada Aba Sufyan mi'ata naqatin wa Safwan hatta sara mimman taqarrabu wa Malik wal Abbas adwa'u minhum wa Alqamatu Nilu ata'an fa uribu fa kullun lahum ma ibn Harb wa innama yughayyiruni man hadduhu dhal muhaddab sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ranar wune ne Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tarwatsa rundunan gaba. Har wata rana wani sahabi yana biya wani tabi alqur'ani cikin suratul Tauba, da aka zo faɗin Allah ta'ala laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin. Tabi'i na bin karatu, ka san ba irin karatun mu ne yanzu na gaddawa ba ne. Su sahabbai ana yin karatu ne tare da tafsiri, suna karanta kuma ana musu bayanin ma'anan ayoyin, tunda waɗanda suka shaida saukan ayoyin su suke biya musu ayoyin Qur'ani. Kaga kuwa su nemi ƙarin bayani don su samu fassara. Sai ce laqad nasarakum lafi mawaqin kathiratin wa yawma Hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Lalle haƙiƙa Allah ya taimake ku a wuraren yaƙi daban-daban, musamman ranar Hunaini, lokacin da yawan ku ya birge ku ce lan nuglabal yawma min qillatin. Dan da suka fita suka ga suna da yawa, ba su fita yaƙi su 10,000 ba ma sai a Fathu Makka su 12,000, sai yau suka ce kai, yau kan ba dai a ci mu da muna yan kaɗan. Allah kuma da kishi sai ce to dawa da yawa kuke ce yaƙi ku, bari bar ku. Suna zuwa sai ruwan kibau. Shine ce lokacin da yawan ku ya birge ku, iza jabarku kasatu falan tugni an kun shay'an, kuma yawan bai kare ku da kuma bai amfani ku da kuma ba. Wanda kad alaikum al-ardu ma rahabat, kasa har yalwanta nan ta muku kunci. Thumma wallaytum mudbirin, sai suka ja kuka gudu. Sai tabi ya ce akarmakallahu, ga nan Allah ya ce kun jiya kun gudu, ashe kun gudu a Hunaini. Sai sabi ya ce wallahi Allah ya faɗi gaskiya, mun gudu a Hunaini, amma wallahi manzon sa kam inda muke gudu wannan ya nufa, inda bala'in ke fitowa nan ya nufa, yana ce anan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, anan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib. Summa wallaitum summa anzala sakinata ala subhanahu mu'minina. To shine fa da aka zo aka ci yaƙi, ya ɗaura ƙumi 100 kamar yadda na faɗa a baya, ya ba Abu Sufyan ibn Harb, ya ɗaura ƙumi 100 ya ba Safwanu ɗan Umayyata, ya ɗauka raƙumi ɗari ya ba Alƙama, ya ɗaura ƙumi 100 ya ba wa, ya ce a kira Malik ibn Auf, shugaban ku mutanen Hawazin, mutanen Da'ifa, ku ce ya zo, kuma shi ya shirya yaƙi, shi ya tara yaƙin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku ce ya zo, in ya zo ya musulunta na masa alƙawarin duk abin da aka ci shi da yaƙi za a maida masa, kuma zan ƙara masa da kyautar raƙumi 100. Da ya ji haka sai ya zo. Yana zuwa ya musulunta, ya ce to ina alƙawari? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a maida masa da dukkan sa, aka maida ta a irga raƙumi 100 a bashi. Jama'a ka san wannan ya zo zamanin gata. Ana kiran ka ka zo ka zama sahabi, ka zama shugaban dukkan kudubai na duniyan nan da za a yi har alƙiyama ta tsaya, ƙudubul aqdabi na kowane zamani, kowane khatmi, kowane ne, kowane gausi, duk suna ƙarƙashin ka a falalan ka zama sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wai sai in za a baka raƙumi 100 tukun da alƙawari ka zo, kai ka san ai zamanin shugaba ya wuce. Shi yasa Bahaushe in matarsa ta masa shugaba sai ce oh mata matsalar su har yanzu ba su annabi ya faku ba, wai ba su san lokacin shugaba ya wuce ba. Ya ce rabu da shi, har yanzu shi ba bai san annabi ya faku ba. In ka nuna shugaba sai ce rabu da shi, shi har yanzu bai san annabi ya faku, wai bai san lokacin shugaba ya wuce ba. Annabi na nan kai ana cikin gata ya faku kuma shikenan lokacin shugaba ya wuce. To shine askan nas yafi kowa kyauta, ashja'u farisin kuma shine wato mahayin doki da yafi kowa jarumta sallallahu alaihi wasallam. Liza dana man qad kana qablu yubarizu. Wannan dalil liza, saboda wannan sai zama man kana qablu yubarizu qaddana, sai zama wanda da ke yaƙansa ma wanda ya yaƙe shi a Badar Ya yaƙe shi a Hudu, ya yaƙe shi a Khandaq, ya yaƙe shi a sauran mawatsin da yawa na yaƙi. Lokacin da aka zo Fathu Makka, sun zo sun miƙa wuya, irin waɗannan mutane suka musulunta suka miƙa wuya, saboda Annabi ashja'u farisin ne, Annabi kuma askhan nasi ne, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa jarunta. Kaga cewa fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan, yadda Alfazazi ke faɗi, wani da sassauci da yawan kyauta aka ja shi, wani kuma da jarunta da an ci shi da yaƙi ya musulunta. Kaga wanda ke tuna fito da shi ma sai ya dawo ya bi. Kasamta ya Rasulullahi, ka raba kyauta, walam tabkhal, baka taɓa rowa ba, alayka salatu wassalam. Saboda lokacin da aka yi Hunaini nan da ya raba tumaki da awaki, wani mutumi an ba shi raƙumi 100, ce sun kasa, annabi su ce a ƙara ma 100, ya ce sun kasa, ce a ƙara ma wani 100. Wallahi tun da aka ƙara ma 100 na uku nan bai ƙara magana ba, saboda ya rikici. Da har yau bai daina cewa sun kasa ba, da har yau manzo sallallahu alaihi bai daina ƙara mar raƙumi 100 ba, sai dai shi ya gaji da roƙa, ba Annabi ya gaji da badawa ba, saboda askan nasi ne sallallahu alaihi wasallama, kuma kasamta ne walam tabkhal. Da ya gama rabawa, mutanen Madina bayin Allah sun ga an raba ya kare ba su samu ba, sai suna cewa, oh, manzo Allah sallallahu alaihi da zumunta, ya ga danginsa mutanen Makka duk ya raba musu, mu ba mu samu ba. Sa'd ibn Ubada al-Ansari al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu, da ya ji wannan magana ce, kai kunkuni bayan idon manzon Allah fa sallallahu alaihi shi ake cewa munafinci. Maimakon haka ku bari ni zan je in masa magana. To shine da ya je radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, mutane na fa an raba kyautar nan ba su samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, aina anta min zaka ya Sa'ad? Sa'adu, na jira ai mutanen kamera in ka. Sai ce, ma ana illa rajulun min qaumi ya Rasulullah, wallahi ni ma ɗaya ne daga cikin su, ni ma ra'ayina kenan. Yi mana, ai ba a ɓoye likita ciwo, gara ka gaya masa ya nema ma magani ka warke akan ka ɓoye masa ka ce ba matsala, ashe kuma akwai. To wannan ma'aiki alaihi salatu wassalam da aka yi haka sai ce, to tara mun mutane na kan asabi. Ya taro su. Da ya taro su gaba ɗaya shine sai ya ce musu, annabi sallallahu alaihi wasallam tsaya inda suke, ce, ya masharar ansar, ya ku taron lansaru, na ji an ce wai dan na raba kyaututtuka na raƙuma da tumaki da awaki na ɗaura imanin mutanen Makka dan na ga imanin su mai rauni ne, ko na jingina ku kan imanin ku don na ga imanin ku mai kwari, shine abin ya taɓa zuciyanku. Sai ce, alam takunu dullanan fahadakumullahu bi, alam takunu alatan fa agnakumullahu bi, alam takunu furqatan fa allafa Allahu bainakum bi, ko alastum dullanan fahadakumullahu bi, alastum alatan fa agnakumullahu bi, alastum furqatan fa allafa Allahu bainakum, ya kama qala ma zamana. Alam takunu dullanan fahadakumullahu bi, alam takunu alatan fa agnakumullahu, alam takunu furqatan fa allafa. Ba ku kasance da a jahiliya kan musulunci ya zo kuna batattu ba, Allah shi da ku da ni sallallahu alaihi wasallam. Ba ku kasance da kuna cikin talauci Allah ya azurta ku da ni ba. Wa ma naqamu illa an agnahu Allah wa rasuluhu min fadlihi. Ashe da ba ku kasance kuna yakan juna, kuna makiya, kuna rarrabe ba, Allah ya daka ku. Suka ce, Allah wa rasuluhu amannu wa afdal ya rasulullah, Allah wa rasuluhu amannu wa afdal ya rasulullah. Wallahi Allah da manzon su suka mana kyauta, kuma su suka da abin gorantawa, kuma sun fi su suka ɗaukaka. Sai ya ce ya san ta ya sami mai rauni imani a cikin su ta yo, to da yake ta goranta mana, shi ma ba mutanen Makka ne suka kore shi ba, kar wani ya raya haka ya zama dan wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsaban ya zama annabin rahama sai ce, ala tujibuni, ya ina ta muku gori baka ba kuma amsa. Suka ce, bi mana jibi ka ya Rasulullah, dan za mu ba ai ba mu da shi. Sai ce, wallahi law shitum la ajabtum wala saddaqtum, da ku so sai kuma amsa, kuma dole a ce kuma da gaskiya. Me za mu je? Ce, alam takun Alam tatina tsaridan fa awainaka, wato alam ajirkum dullanan fa hadakumullahu bi, alam ajirkum alatan fa agnakumullahu bi, alam ajirkum furqatan fa allafa. Sai suka ce wai shi ma da sai su ce masa wai alam tatina tsaridan fa awainaka, alam tatina magzu. Subhanallah. Suka ce ina ya Rasulullah, ba mu sai maimaita wannan magana ba, ko mu ma ba ma iya maimaita ta in bancin dan ya faɗi maganar sigar cewa ya zo wa mutanen Madina a haka, amma wane mutum ya iya maimaita wannan magana? Sai suka ce ai ya Rasulullahi. Sai ya ce yanzu mutanen Madina a ce an yi rabo, wani sun samu raƙuma sun tafi gida, ku kuma kun ɗauki annabi ɗungurungun kun tafi da shi gida, wa ya fi samun rabo? Wallahi ba su bashi amsa, sai da suka fashe da kuka, suka ce radina bi rasulillahi kisman wa hazza. Araba annabi ya zama rabon a kasa, annabi ya zama kasan mu, wallahi mu ya fi mana komai. To anan ne sai ya ce musu laulal hijratu lakuntu imra'an min al-ansari walau salaka an-nasu wadiyan wa salaka al-ansaru wadiyan satu wadi al-ansar Allah mafil ansari wa abna al-ansari wa abna abna al-ansari. Wallahi ba dan hijira ba, ni kaina ne wa musu sanda bal ansari ne. Da mutane su ɗau hanyar ansar su hanya, wallahi hanyar ansar zan ɗauka. Allah ka ji kallan ansaru, ka musu gafara da su da 'ya'yansu da jikokin jikoki, sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ya kawo wannan hadisi cikin Kitabul Manaqib, babu manaqibil ansar, wato inda ake maganan lambobin girma na lansaru da addu'o'in da aka musu. Ya kawo hadisin wurare daban-daban, wannan yana ciki. To a taƙaice yan uwa, wannan yana nuna mana wato kasamta ka raba walam tafkal, annabi ta kwarwa ba in yazo raba ke duka. Malaman sababin nuzul suna gaya mana wani hikaya ma wanda zaka ya kai matuƙa wajen kyauta annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa wata rana yana cikin gida sai wata mace ta turo ɗanta cewa tana neman kuɗi a bata. Lokacin ba kuɗi a ya tura yaron ya ce ta mata ba kuɗi an samu za sai ya zo yaron ya zo ya karɓa. Sai ta ce masa ko da rigan jikinsa ne ya bani in sai da in biya buƙatuna. Manzara sallallahu alaihi wasallam ana gaya masa haka, sai ya shiga sai ya cire ya ciro rigan. Abin da ya bari a jikinsa riga ce bata kai wacce za a iya fitowa sallah da ita ba. Ita wannan ɗin da ya cire sai ya naɗe sai ya ba wa yara. Yaron da ya zo lokacin sallah ya yi, Bilal ya zo ya kira a zo a yi sallah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iya fitowa ba saboda wannan yanayi cewa rigar da take jikin ba ta girman da za a fita da ita sallah ba. Sai Alqur'ani ya sauko, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqud maluman mahsura. Ya so wallahi dama wancan na farko ba halinka ba ne, naɗe hannu zuwa wuya da rowa ba halinka ba ne, amma halinkan kyauta kuma wala tasula kullal basti, kar ka buɗa gaba ɗaya, ka buɗe hannun ka rabar ya zama baka da har lokacin sallah ka kasa fitowa, tun da lokacin ba wata rigar da za a saka fita. To wannan kenan, za mu kwana nan sai mun dawo mu ɗora insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum.